Mutane ne muwahidai, sun yarda da Allah ɗaya, sun bauta Allah ɗaya. Shi yasa ake ce masa ma Abdullahi, bawan Allah. Aminatu, wato wacce ta kuɓuta, ta aminta daga bautar gumaka, shine ma'anar Aminatu. Ba su bautar gunki ba. In kuma ka isa, kowaye kai, ka kawo mana wani gunki suka bauta. In ka ce sun yi bautar gunki, wani gunki suka bauta? Saboda ka, wace hujja kake da ita ka ce waɗannan ahalul fatarati Allah zai sa su a wuta? Wace hujja kake da ita? Saboda ka, in ka ce Allah zai sa su a wuta, bai aiko musu da manzo ba, to ka ce Allah kenan yana zalunci. Kaga a nan ka zalunci Allah. So da baka da tauhidi, baka san Allah ba, ka zalunci Allah. Allah baya yin haka. Allah adali ne.
To masu sauraro, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Al-islamu ya alu wala ya ula.
Na'am. A daidai wannan gaba hankula sun karkata, ko malamai an je da suke ta musayar ra'ayi ko kuma saɓani akan hadisi, wani hadisi da yake cewa iyayen Annabi suna ina ne, a suna ina ne. Wannan wasu daga cikin al'ummar musulmi waɗanda har da wanda ma ba malamai ba, ganin yadda kawunan malamai suka rabu akan wannan hadisi ya jawo cece kuce a kafafen sada zumunta da kuma majalisi na al'umma. Shin ina gaskiya ko nagartar wannan hadisi da ake ta magana a kansa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdat min lisani yafqahu qawli. A Shazali, farko ne mana munna ta zagayowar Rabi Awwal, wato watan Maulidi, watan da aka haifi shugaban halitta, khairu halqillahi, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul bi faradillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Muna farin ciki da zuwan watan Maulidi. Marhaban, marhaban, muna farin ciki. Kuma farin ciki na biyu, akwai shahararren dan wasa na duniya da ji an ce ya musulunta a Turkiya, Roberto Carlos, a lamba ukun Brazil. Na samu labarin ya musulunta. To alhamdulillah, muna farin ciki. Dama muna yi musu addu'a, Allah ya sa irinsu wanda suke celebrities su musulunta.
Amma wannan labarin kamar daga baya jiya
Don musulunci ya samu daɗa ƙaruwa. Na ga ana ɗan janyewa, ana cewa wai kawai shi yana girmama musulunci ne, amma dai bai musulunta ba. To
Akwai wata kafa ta Islamic Information da kuma TRT ɗin kansu, kafa yaɗa labarai ta Turkiya, sun kamar musanta labarin cewa ba haka bane, amma dai kamar da
Ni ma na gani. Ni ma na gani. To ala kulli halin dai, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya musulunta. Kaga ai muna son irin su, na gaya maka, su musulunta, kaman irin su Michael Jackson da suka karkata ga musulunci, da irin su Princess Diana ta Ingila da suka karkata ga musulunci, da irin su Pope Benedict ma, Papa Roma Benedict. Duk musulunci yana son irin su, saboda zamo suka musulunta, zamo mabiyansu suka biyo addinin musulunci. Kuma dama akwai kuma shi ma wanda nake so, ina addu'a shi ma ya musulunta. Mutum biyu ne, ɗaya ya mutu, ɗaya kuma yana nan.
Waye wanda ya rasu, waye kuma yake nan?
Wanda ya rasu shine Edison Arantes de Nascimento, Dico, Pele kenan.
Ah, to.
Pele na Brazil. Ai sunansa na yanka Edison Arantes de Nascimento.
Wancan sunan da duniya ta bashi na shahara.
Wancan suna Pele suna ne na Latin da aka bashi kuɗi. Ma'ana wani abu a yaren Latin, wani abu shine ma'ana Pele. To shi ma na yi addu'a ya musulunta, to Allah bai da ba. Akwai kuma na biyun yana raye, Cristiano Ronaldo. Ne ma addu'a insha Allah shi ma ya musulunta, sai ya koma Musulmino Ronaldo insha Allah.
Gashi ma ya ɗaura aure ai.
Ne masa addu'a ya musulunta in Allah ya yarda. Da kuma shugaban Rasha Vladimir Putin, shi ma nema addu'a in Allah ya yarda ya musulunta. Akwai mutane wanda suka karkata suke nuna musulunci wato tausayi da kishi, to Allah ya shirye su. Wannan shine abubuwa na farin ciki da yake tunkaro mu, alhamdulillah. Na bakin cikin kuma shine magana da kake yi, a ce musulmi da sunan malinta Ya fito yana yin da'awa cewar iyayen Annabi alaihi salatu wassalam, wa iyazu billahi, wasu na wuta. Shazali, wannan maganar ta wuce kusan shekara 30. Tun muna yara an yi irin wannan a garin nan. Da can an taso da irin wannan maganganun. A muna yara an je har ta kai ta kawo, ake zuwa ake wa manyan malamai tambaya. Dai nasin Larabci ne duk rigimar a cikin hadisin na abi, uba kenan. To muna yara an je an tambayi wanda ya fi kowa iya Larabci duk Najeriya. Duk Najeriya ba wanda ya fi sanin Larabci da ka'idodin Larabci, ka gane ko, da lugga da balaga da duk abin da kake takama da shi na Larabci, duk Najeriya ba wanda ya fi sani a lokacin.
A wancan lokacin.
Eh, Professor Na'ibi Suwaid. Professor Na'ibi Suwaid.
Mutumin ina ne?
Malami ne a Jami'ar Bayero.
Ta nan Kano?
A nan Kano. Kuma a Misra ya karatunsa. Shine first class duk Misra, duk faɗin Misra, Ummul Arab, Cairo, Azhar, shine na ɗaya.
A lokacin da ya karatu.
A lokacin da ya karatu, Professor Na'ibi Suwaid Banufe ne, amma malami ne a Jami'ar Bayero. An tambaye shi ma'anar abi in taka maka Larabci. Ice abi da Larabci tana nufin uba, biological father, wanda ya haife ka, abi kenan. Sannan kuma ana nufin abi kakanka wanda ya haifi babanka ko babarka, abi kenan. Sannan abi ana nufin wan babarka ko kanin babarka, wan babanka ko kanin babanka, ko ma wanda ya riƙe ka, duk abi ake ce musu. Haka Professor Na'ibi Suwaid ya fassara abi in ma taka maka Larabci.
Wanda dai zai iya hawa murhun uba, amma kuma ko da ba mahaifi ba, kanin uba ko
Kuma nassin Qur'ani ma ya nuna haka. Nassin Qur'ani ya nuna haka. Ma'anar da professor ya faɗa, nassin Qur'ani ya nuna haka. Alal misali, Allah yana gaya mana: "Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl." Wannan addinin da muke na Musulunci, Allah ya ce addinin babanku ne Annabi Ibrahim, addinin babanku. To duk musulmi a nan ana cewa Annabi Ibrahim babansa ne. Idan ma kuma ka ce a'a, ba duk musulmi ba, wannan aya tana nufin kawai ga Annabi da sabansa a lokacin, to shikenan, ai Annabi da sabansa ba 'ya'yan Annabi Ibrahim bane, ba biologically Annabi Ibrahim ne babansu ba, biologically ba shine babansu ba, kakansu ne. Kakan Annabi ma na nawa? Kakan Annabi alaihi salatu wasalam, wato da nisa tsakanin sa da Annabi Ibrahim. Kaga idan aka ce babanku, to kakanku kenan, ko baban kakanku ko kakan kakanku, duk yana ɗaukan lamirin abi. To da haka kaga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai jikan Annabi Ibrahim ne ta hanyar Annabi Ismail, ta hanyar kaidar. Kaga ba biological father ɗinsa bane, amma an ce masa babanka. Kaga ma'ana ta fito a Qur'ani. Sannan a Suratul Baqara akwai inda Allah yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Am kuntum shuhada'a iz harada Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'd qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq ilaha wahidan wa nahnu lahu muslimun." Allah yana gaya Annabi, kun shaida ne? Ka shaida lokacin da mutuwa ta zo Annabi Yaquba ta kusance shi, sai ya ce wa izqala libani, kai an bato, sai ya ce wa 'ya'yansa: "Ma ta'buduna min ba'di?" Bayan bana nan na koma ga Allah, me za ku bauta? Annabi Yaquba yana so ya tabbatar da tauhidi ga 'ya'yansa bayan baya nan. Sai suka ce: "Na abudu ilahaka, za mu bauta ubangijinka, wa ilaha aba'ika, da ubangijin babanninka." Nan abi ya fito, amma a plural, ba a singular ba. Abi singular, aba'ika plural. Sai aka ce aba'ika, sai aka ce wa Ibrahima, sai aka fara faɗan kakansa, wa Isma'ila, da kuma wan babansa, wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa shine babansa. Kaga abi a nan ma'ana uba ya fito a cikin jumla cewa kaka Annabi Ibrahim, baban kaka kenan ma Annabi Ibrahim. Sannan kuma Annabi Ismail, shi kuma Annabi Ismail shine wan Annabi Ishaq, uba ɗaya kenan.
Tunda shi Annabi Ismail dan Hajara ne, na Hajara. Sannan kuma sai aka faɗi kuma sannan baban Annabi Yaquban kuma Ishaq. Ka gani? Shi kuma shine biological father. Duk sun fito a jerin a abi aba'ika. To kaga waccan fassara ta Professor Na'ibi Suwaid cewa abi uba ga matakan da yake ɗauka, gashi na ya fito a cikin Alkur'ani a Suratul Baqara. Allah ya faɗa. Shi nasin Qur'ani fa haka yake. Alal misali, lokacin da aka zo Annabi Ibrahim, me aka ce masa? Za a haifi Annabi a Ishaq. Me aka ce wa ita Nana Saratu? Fa basharna habi Ishaq, sai muka bata bishara, labari za ta haifi Ishaq. Wa min wara'i Ishaqa Yaquba, ma'ana kuma bayan Ishaqa Yaquba. Kaga anan ayan nuna ta yi wato ita Nana Saratu bayan ɗan da ta haifa Yaquba kenan, wa min wara Ishaqa Yaquba, bayan Ishaqa za ta haifi Yaquba kenan. Amma ba ita ta haifi Yaquba ba, ita kaka ce. Annabi Ishaq ya auri Rabika, Rabika ta haifi Yaquba. Amma a wannan ayar sai ta nuna me? Sai ta nuna ita Nana Saratu ita ba ta haifi Yaquba, kaka ce. Haka nasin Qur'anin yake. Kai, fattaqullaha wai alimukumullah, sai fa kun ji tsoron Allah, Allah zai koyar da ku Qur'ani. Fa za ga mutum yana karanta Qur'ani, ya iya Larabci, amma baya fahimtar ma'anonin Alqur'ani, ba fahimta. Yanzu alal misali, man kana fi hazi a'ama wa huwa fil akhirati a'ama, wanda yake a duniya makawo zai tashi a lahira makawo. A yanzu alal misali sai ka ce Bin Baz ya tashi makawo a duniya, a lahira ma makawo kenan. Duk wanda ya tashi a lahira fa a makawo dan wuta ne. Amma abin da ake nufi anan makantar zuci. Yanzu aka ce alal misali akwai sabon Annabi Abdullahi ibn Umm al-Maktum wanda yake kiran sallah bayan Bilal, makaho ne. Zaka ce zai tashi a ranar alkiyama makaho? Ya yi imani da Annabi, ya yi zamani shi sahabi ne. Ana nufin makanta ta zuci. Saboda haka Qur'ani sai an ji tsoron Allah ake iya fahimtar sa. Sai da tsoron Allah ake fahimtar Alqur'ani. Kaman can ma wajadaka dhallan fahada, muka same ka mai neman shari'a, muka shirya da kai. Shi ma nan Professor na Ibi sai da ya bayani ice in an ce dhallan ana nufin mai neman shari'a, ana nufin mai jiran shari'a ta same shi, ba batacce ba. Saboda haka in dai Larabci kake takama da shi, baka kai Professor na Ibi ba. Sannan kuma in dai Larabci kake takama da shi gasa, baka kai abin da Qur'ani yake faɗa ba. To ga ma'anoninsa suna fitowa dara dara. Kuma ka sani, shi kansa iya Larabci ba shine sanin littafi ba. Zan baka misali. Allah yana cewa wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum, ka ce da ma abota littafi Yahuda da Nasara da ummiyina, Larabawa kenan, Quraish. Me yasa Allah yake kira su ummiyai? Ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, shine ummiyai. Amma kuma sun iya Larabci ai. Sai kuma can Allah ya fitar da ma'anar, ka gane ko? Sai ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. Saboda me ummiyai ne? Saboda la ya'lamuna alkitaba, ba san littafi ba. Sanin littafi shine ilimi, sanin nassi ba iya Larabci ba. Sun iya Larabcin amma ba san Qur'ani ba. To da kake amfani da sanin Larabcinka ka fassara hadisi ka ce abi wai lallai ka dage wai uba wanda aka haifa direct biological. A'a, akwai ayar Qur'ani cikin Suratul Kahfi akan wannan yaron, ka gane ko? Wanda Annabi Musa ya je ita da shi, Kidir ya kashe shi, ka gane ko? Wanda suka tafi kuma aka je aka tada katanga wasu yara marayu wanda akwai dukiya a ƙasar ta zube. Kidir ya isa Annabi Musa suka gina ta, kuma gashi mutanen ba su ba su abinci ba, su taimake su ba, su nuna musu karamci ba. Har Annabi Musa yake yi makorafi akai. To Allah cewa wa kana abuhu ma salihan, baban yaran salihi ne. Malamai cewa suka yi ba fa shine baban sai wanda ya haife su, kakansu ne na 40 da wani abu. Abuhuma, amma ce aka yi abuhuma, baban su. Kaka ne na 40 da wani abu.
Ba ma na kusa ba.
Yawwa. To da mutane su daina molanka wajen fassarar hadisi ko ayar Qur'ani dan takamar Larabci ko wani abu. Ba daidai bane gaskiya, ba daidai bane. Iyayen manzon Allah yan aljanna ne. Iyayen manzon Allah sai sun ba da mukullin aljanna. Iyayen manzon Allah sai sun yi ceto ranar alkiyama. Dalili shine kai da kake ɗauko hadisi na Muslim, sai Muslim, kake cewa Annabi ya ce inna abi wa abaka finnari. Baban da Annabi yake nufi, in ma hadisin ya inganta, Abu Lahabi. Abu Lahabi yake nufi. So da har Abu Lahabi ya ƙi, har ya ɗauki dutse ya gaya annabi magana, Allah ya saukar da tabai da Abi Lahabi wa tab. Abi Lahabi hannunsa ya taɓe hammashi. Har sannan annabi yana ce masa baba, babansa yake, amminsa, girmama shi annabi yake.
To, har a wannan
Har a wannan lokacin annabi baya zagin sa, girmama shi yake yi, amminsa ne, wan babansa ne.
Eh, ya taso ya gansa a iyayensa.
Yawa, girmama shi yake yi. Yawa, abi yake ce masa.
Duk da wannan.
Yawa, duk da wannan. Haba, annabi ai akwai karamci. Malam, ai akwai karamci, ai karimi ne ai. Eh, karimi ne ai. Ai akwai karamci. So da haka har a sannan baba yake ce masa. Kai, kakansa ma Abdul Muttalib yana cewa ana ibn Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne. Abdul Muttalib shi ya haifi annabi? Dan autan Abdul Muttalib, Sayyidina Abdullahi, shi ya haifi manzon Allah. Abdul Muttalib kaka ne fa, amma annabi yana cewa ni ɗansa ne. Sai ga larabci da ma'ana, malam, ya kamata mutane su ringa karatu fa. Wallahi tallahi ya kamata mutane su buɗe tunaninsu su ringa karatu, su san littafi.
A shirinmu da ya gabata wani ya ce Sayyidina Hamza kamar shi ne ɗan auta. Mutane sun riƙa cewa kamar ko ba daidai ka kawo ba da ka ce
Abdullahi ne ɗan auta ai.
Baba annabi shi ne ɗan auta.
To ai Sayyidina Hamza, sanda ma aka yi hijira, shi ya tafi shekara wajen 70. Annabi sai wannan shekara 50 da wani, 52 ko da uku. Kuma shi Sayyidina Abdullahi yana ɗan shekara 27 fa ya koma ga Allah. Ba daɗewa ya ba. Shekara 27, kwana 3 kan haifi annabi ya koma ga Allah. Ai wata 3. Wata 3 kan haifi annabi, Sayyidina Abdullahi ya koma ga Allah. Wata 3 a shekarar giwaye ya rasu. Kwata-kwata shekarunsa 27. Shi fa yawo duniya ne kawai ya haifi annabi ya koma, shine mission ɗinsa. Nana Amina ta shekara ta 26. Tana yin shekara 20 ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka shekara 6 tare ta koma ga Allah. Ita ma mission ɗinta ta zo ta haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gane, Sayyidina Abdullahi shine dan auta a cikin 'ya'ya 10. Su Al-Muqayyim, su Dirar, su Gaidak, su Hamza, su Abbas, su Zubair, su Haris, su Abu Lahabi, su Abu Talib. Kaji su 'ya'ya 10 na Abdul Muttalibi. Abdullahi shine dan auta. Su je su karanta tarihi.
Mu ɗora a can.
Abdullahi shine dan auta.
Saƙonsa.
Saboda haka muna magana akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makomarsu aljanna ce. A dalili shine Allah yana gaya mana a cikin aya ɗaya da kuma cikin sura guda sukutum ta nuna ina ne makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In fara maka da aya sukutum, Suratul Fil. Suratul Fil, wato sura fil, elephant kenan, giwa. Sura sukutum, na gaya maka sai ka ji tsoron Allah, wallahi za ka san ma'anonin Alkur'ani. Zukatanka sun cika da cuta, da zalunci, da ha'inci, da ƙarya, da munafunci, da son zuciya, wallahi baka fahimci Qur'ani ba, komai iya larabcinka.
Duk kuma yadda ka kai ga iya karanta shi.
Wallahi baka isa ba, baka fahimta ba. Tsoron Allah shine mabudin fahimta ilimin Alkur'ani. To wannan Suratul Fil ta nuna mana ina ne makomar Sayyidina Abdullahi da kuma Sayyida Nana Aminatu. Lokacin da Abraha ta zo zai rushe Ka'aba, ka san ya karɓi raƙuma kusan 120 na shi Abdul Muttalib. Amma mai Abdul Muttalib ya yi? Sai ya janye mutanensa suka koma kan dutse. Da Abraha ta nuna kai to ba za ka zo a faɗa ba, sai ya ce a'a, ni raƙuma na ne ka bani, wannan ɗakin ba ice kai da mishi. Abdul Muttalib wa yake nuna waye mai ɗakin? Allah yake nufi ko Lata ko Uzza ko Hubalu ko Almanat? Allah yake nufi. Muwahidi ne, ya yarda da Allah ɗaya Abdul Muttalib. To da ka ice kai da mai wannan ɗakin. Hatta hidimar da yake wa ɗakin na zuwa aikin haji, don wa yake yi? Don abota Allah. Ya yarda da Allah ɗaya Abdul Muttalib. To da ka ice kai da mai ɗakin, ma'ana kai da Allah kenan. Kaga ya imani da Allah kenan.
Shi duk wannan ababen bautar na wannan lokacin
Ina ba gumaka 360 ne a Ka'aba. Sai a fatawul Makka annabi ya rusa su 360. Saboda haka sai ya nuna ita mai ɗakin, waye mai ɗakin? Allah. Kaga ya imani da Allah, ba mushriki ba ne. Da sai ya ce a'a, ai masu ɗakin suna ciki, akwai Lata a ciki, akwai Uzza, akwai Hubalu, akwai Almanat, ka je kai faɗa da su.
Kaga hidima ba su ake
To ba su ake ba, sai ce mai ɗakin ice wa? Ice Allah.
Kaga yana da tauhidi, yana bauta Allah da shi da mutanensa. Sannan mahallin shahid, da waɗannan tsuntsaye suka zo suka jefi mutanen Abrahata a filin compound, filin Masjidil Haram, filin Makka, aka jefe su, aka ratattaka su. Me isa tsuntsayen ba su jefi Abdulmuɗallibi da mutanensa ba? Ai su ma suna tsakiyar filin, saboda tsuntsayen sun kiyaye waɗannan na Allah ne. To wannan tafarkin Abdulmuɗallibi da mutanensa shine tafarkin Sayyidina Abdullahi fa da Nana Aminatu. Mutane su ringa ganewa, shine tafarkin su. Mutane ne muwahidai, sun yarda da Allah ɗaya, sun bauta wa Allah ɗaya. Shi yasa ake ce masa ma Abdullahi, bawan Allah. Aminatu wato wacce ta kuɓuta, ta aminta daga bautar gumaka, shine ma'anar Aminatu. Ba su bautar gunki ba. In kuma ka isa, kowaye kai, ka kawo mana wani gunki suka bauta. In ka ce sun yi bautar gunki, wani gunki suka bauta? Sannan kuma ka gaya mana wani manzo aka aiko musu. Annabi dama annabi ne tun Annabi Adam yana tsakanin ƙasa da ruwa, annabi ya ce ni annabi ne. Amma ya zo a manzo sai da shekara 40, sai da shekara 40 ya zama manzo. Ka gane? So da haka Allah ya ce wa makon namu azumina hatta na ba'asa rasula. Ba ma azabtarwa, mu ba masu yin azaba ba ne sai mun aiko da manzo. Ka gane? Allah ba cewa yayi wa makon namu azumina hatta na ba'asa nabiyan ba. A'a, da nabiyan ne sai ka ce to dama ai ya zo tun zamanin Annabi Adam. A'a, to rasula Allah ya ce manzo. Bai zama manzo ba sai yana shekara 40. Sannan kuma ita na Aminatu ta koma ga Allah, sai na Abdullahi ya koma ga Allah sanda aka aiko shi. Manzo bai zai musu ba, ɗansu ne manzon ko bai zo ba, ba ba shi manzancin ba kafin sun koma ga Allah. Saboda ka wace hujja kake da ita ka ce waɗannan ahalul fatarati Allah zai sa su a wuta? Wace hujja kake da ita? Ga Suratul Fili ta nuna maka makomarsu da abin da suka yi.
Su ne mutanen da ke tsakanin wani ɗan aike da wani kafin wani manzo ya zo bayan wani.
bayan Annabi Isa Shekara 610 ne. An haifi Annabi shekara 570 bayan Annabi Isa, sannan kuma bayan shekara 40 aka turo Annabi da manzanci. So da haka shekara 610 tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan shekara 610 su ne ahlul fatra, ma'ana mutanen da suka zo lokacin da wahayi ya yanke, wani annabi ya tafi, wani bai zo ba, wani manzo ya tafi, wani bai zo ba. To wannan shekara 600 shine wannan lokacin.
Tunda saƙon wancan na kaɗaita Allah yana ta tafiya. har Wani yanzu.
Ya tafi. Shi ai Annabi Isa ma ba aiko shi gare su ba. Ai wa rasulan ila bani Isra'ila, shi iya bani Isra'ila ne kawai. Ko da sun yi zamani ɗaya da Annabi Isa, babu risala Annabi Isa a kansu. Shi an aiko shi ne ga bani Isra'ila fakat. To da aka su ba su da manzo. To da aka ahlul fatra ne. Yan ina ne? Yan aljanna ne. Idan ka ce kuma yan wuta ne, to ka ce Allah yana zalunci, domin ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Bai aiko musu da manzo ba kuma ya jefa su a wuta. Allah ya ce ba ma yin haka. Yace inni haramta zulman ala nafsi, ni na haramta zalunci a bisa kaina, waje altahu a bainakum muharrama, a tsakaninku kuma na haramta zalunci, fala ta zalimu ya ibadi, kakku zalunci, in ji Allah a cikin kudusi, hadisul kudusi. Allah ya ce na haramta zalunci a kaina, ba zan yi ba, sannan kuma bayina kada ku yi zalunci, fala ta zalimu. To da in ka ce Allah zai sa su a wuta, bai aiko musu da manzo ba, to ka ce Allah kenan yana zalunci. Kaga a nan ka zalunci Allah. To da baka da tauhidi, baka san Allah ba, ka zalunci Allah. Allah baya yin haka. Allah adali ne, al'adilu, ba wanda ya fi Allah adalci. To da aka bai turo musu da manzo ba, shikenan aljanna za su shiga.